Sallan nafilan da ake yi a cikin daren 24 ga watan Ramadan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda Allah ya bashi dama yi wannan sallan, in dai ka yi, Allah zai baka takardanka ta hannun dama, in ji manzon Allah. Sannan kuma Allah zai maka hisabi, hisabi mai sauƙi, in ji Annabi Muhammadu. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ce mutum kuma zai koma wajen ahalinsa, iyalansa, yana mai farin ciki, in ji manzon Allah. Kuma Allah zai karɓi dukkanin sallolinka, Allah kuma zai karɓi dukkanin azuminka da kai a rayuwanka, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ce kuma Allah zai sa mutum ya dace da daren Lailatul Qadari, in ji Annabi. Kuma Annabi ya ce mutum zai koma lahira yana amintaccen Allah. Wannan sallah ana yin sallah ne raka'a huɗu. A cikin kowane raka za ka biya Fatiha kafa ɗaya, za ka biya ƙul huwallahu ahad kafa shida, ƙul a'uzu bi rabbil falaki kafa shida, ƙul a'uzu bi rabbin nasi kafa shida. Idan kai dar za ka biya sunan Allah ya shahidu, ya shahidu kafa 100 daidai. In ka yi wancan darajan da martaban ka same shi albarkacin shugabanmu Annabi Muhammadu. Allah ka biya mana bukatunmu, Allah ya karɓi ibadunmu, Allah ka tsaya mana, Allah ka kawo mana sanadin da za mu je mu ziyarci manzan Allah. Allah dan isan Annabi, Allah ka ƙara mana soyayyen Annabi, Allah ka cika zuciyarmu da Annabi Muhammadu, Allah ka biya bukatunmu, Allah ka ɗauke mana damuwoyinmu saboda Annabi Muhammadu. Allah ka rufa mana asiri a duniya, Allah ka rufa mana asiri a lahira, albarkacin Annabi Muhammadu. Allah kar ka sa mu kunyata a duniya, Allah ka kiyaye mana imanin.